Jinjina ta musamman zuwa ga shugaban ƙasa wanda yake yawo ya ga abin da ke faruwa kwanan ga ana ta gyaran takardu, ana ta gyaran takardu, matasa na gyaran takardu. Aka ce za a recrutement, recrutement direct fa za a yi. Ministère des Finances da Ministère de Pétrole, concours ne aka yi lancé, mutum ya je ya gwada sa'a shi. La haula wala quwata. Tun da fa an gayi fa aka ce za a yi fa. Jinjina ta musamman zuwa ga shugaban ƙasa da ga gwamnati da take nan ga ɗaukar irin alƙawalin ga kuma take nan ga cika shi. An yi lancé, mutane ku yi ƙoƙari ku te ku yi. Wallahi ka abin da za na ga muku, uwaye za ka gani suna rakiyan iyansu ana daidaita takardu da sauransu. An jima ana jiran irin wanga abin bai zo ba, sai yanzu ya zo. Kai, abin da za na ga ma, Allah ba da sa'a. Wallahi ashe matasa suna nan zube, diplôme da yawa, abin na damun su. Wallahi wanga concours wanda za su yi, Allah ba su sa'a. Kuma mutum ya fidda irin wannan abin na shetanci, ka ce a wai mutane sun yawa, menene da menene. A'a, ka je, Allah ko ya san wane ne ke da rabo cikin wanga abin. Kakka yi dibin tilin mutanen da adda ko kai dai ka te kai. Haka ake concours. Tunda an ce concours yau mata nufin kai diplôme da adda ko nan ga aka ce ma kaɗan ne. Kuma muna kira, billahi lazi la ilaha illa huwa, kun ga wanga concours dai da shugaban ƙasa ya ce ayi a ɗauki matasa aiki. Kun ga yadda dai uwaye suke tattaya da iyansu suna gyara takardu, ana daidaitawa da sauransu. Yara ne adda ko matasa ga su waransu fa fusible har ya fara sauter fa. Kaga matashi gashi fa abin dépression ta mai yawa, iya dumi shi kaɗai, ga diplôme babu aiki. Waɗansu suna zamne cikin gidajensu, ko fita ba su yi fa, ba su haukace ba. In kaga sun fita sun tai masallaci ko sun tai cin tuwo, har sun sassake, ba don komai saboda abin na damun su, sun yi da karatu ba aiki. To yanzu ga dama ta samu, shugaban ƙasa ce ayi concours a ɗauki matasa aiki. Shine muka ji wa an yi sanarwa aka ce wai wani wai kai babba ka tashi ka kawo wata list na naka, kamar za a ka yi list kamar za a taya mai zai kallon kayan daji, ka list kin dangi ko ƴan uwa, ka ce kana so a sa cikin concours ka a soka su. Muka ji sunan ka ya fito, aka yi communiqué, aka ce ga wannan iya so ya bata concours kin ga. Wallahi ka shiga uku. Tunda fa zance za mu daga nan har ƙauyen da ƙwar sai sunan ka kai, mu ce fa ga wanda fa za ya cutar matasa. Tunda wanga abun fa na matasa ne fa. An jima ana jiran irin wanga rana, mutane sun jima suna jira. Muka ji wani yake so ya bata wanga concours. Yadda muka gani uwayen ga suna va et vient, kai kaga abun wurin su fa retraité ne, ba su da ma ƙarfi, suna gyara ma iyansu takardu don su samu wanga concours su yi. Muka ji wai kai babba sunan ka shigo bakin mu, muka ga wata jarida ta bugo ka, wallahi ka shiga uku. Ba mu boyewa, gai za mu fashin baki irin wancan. Tunda fa an jima ana shirin irin wagga rana, ga ta tazo. Concours fa ku yi ƙoƙari ku te ku yi, ku yi ƙoƙari ku te ku yi. Allah ke bada, ba sai inda rabo yake. Ka bar cewa wai tilin muta examen ake, mutum nawa ke samu. Haka fa rayuwa take. Wallahi a ce a gwada, Allah ba da sa'a. Wanda suke nan ga garan takardunsu, wanda suka aje, Allah ba da sa'a. A ci gaba da addu'a fa, a ci gaba da sallar dare. In ka san fa uwayenka kana dan bata musu rai, lokaci ne na ka tambaye su gafara su yafe maka, dan ka samu ka je wanga, ka je ka yi wanga concours cikin haske da albarka uwaye. Allah ba da sa'a, Allah taimaka. Jinjina ta musamman zuwa ga shugaban ƙasa mu Général d'armée Abdurrahman Tchiani da yake diba al'amarin matasa wanda ga su nan zube babu aiki. Tunda fa yanzu aka fara recrutement fa, yanzu aka fara. Allah dai ba mu lafiya da tsawon rai. Mutane ku ci gaba da addu'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ga malumman Najeriya har suna son su kaɗa malumman mu na Nijar masu daraja. Tunda mun san malumman mu na Nijar suna da daraja. Kuma malumman mu na Nijar sun san abin da suke yi. Ba ɗaya da malumman Najeriya ne ba, 'yan cuwa-cuwa, 'yan biɗa kuɗi, 'yan bauta ma Saudiya. Na farko zai yi wannan magana ne akan magana Ibrahim Traore. Magana Ibrahim Traore, Ibrahim Traore cewa ya yi duk wani malamin da zai zakkuwa kamar ya kawo rarrabuwar kanu ko ya kahirta mutane, ya ce wannan wa'azi a bari ne cikin ƙasar shi. Wannan kuma yana da gaskiya. Yau idan an ka ce gwamnati, gwamnati shine ake duk wani ƙasar shi ta lalace, gwamnati ake tunkaro, ba a tunkara wani mal. Ibrahim Traore za a tambaya, ba a tambaya shi wannan Imamu Kindu. Sannan wannan Imamu Kindu da aka kama shi, shina da wata association wadda yake so ya haɗa wata mouvement wadda wannan rishin kuɗi yasa bai haɗa ta ba. Amma kuna tunanin Saudiya ba za ta kama mai ba? Yau duk wani ta'addancin da ake yi da wani ikirarin da ake ana kafirta juna, duka wannan aƙidodi an ɗauko su na daga ƙasar Saudiya. Kuma sanin kan muna mun sani. Sannan duk malamin da zai hitowa ya tunkari wannan magana ta Ibrahim Traore, to ya sani da cewa shi son zuciya ne ya yi, ba wai yana yi da Allah ne ba, a'a, yana bauta ma Saudiya ne. Yawanci malumma waɗansu bauta ma Saudiya ne suke yi.
Idan ba bauta ma Saudiya ne suke yi ba, ko kuma suna bauta ma sarakunan Saudiya, me yasa sarkin Saudiya ya buɗe gidan giya kuma ya halattar da ita, kuma haramun ce mun sani? Me yasa babu wani malami daga cikin ku, ku waɗanda kuke bauta ma Saudiya, ba ku hito kun ka tunkari wannan magana da cewa wannan bai dace ba? Ya buɗe gidajen mata, ka zo ka sha mace da ake so, kai in luwaɗi yake so, in komi yake so a cikin ƙasar Saudiya. Me yasa ba ku hito kun ka tunkare shi ba? Yau ya buɗe abubuwan da ake yi wanda yau in muka diba muka gani, wan sarkin Saudiya ya mutu gidan giya. Me yasa babu wani malamin Najeriya da hito yi magana? Duk zaman ku kuna bauta ma Saudiya ne, ba bauta ma Allah kai, kuna bauta ma Saudiya ne. Yau matsalar da Najeriya take ciki, masallaci nawa an kai abandonné aka bar su? Duk garuruwan da an ka tausa, an ka hidda na musulmi, akwai masallacin na ciki, ba ai ibada cikin su ba. Eh, matsala ta sa ta yan kidnapping, yan kashin, masu kashin mutane, mutane sun bar masallacin nan sun gudu. To don haka idan za ku haɗin gaskiya, to ku haɗi gaskiya, ba wai ku tsaya kuna kame kame ba. Me yasa ba za ku haɗa ma sarkin Saudiya gaskiya ba? Ko kada a ashe canke canke ne, kada a hana muku biza zuwa ƙasar Saudiya, ko kamar wanda aka yi ma ɗan Gumi ko ɗan gidan Gumi kenan. Shi yasa Saudiya ba ku iya faɗa mata gaskiya, saboda ita take finansan ku, ita take sa ku wannan aƙidodin da kuka kuna kahirta mutane. Wallahi malumma, ku sani da cewa duk waɗanda suke bibiyar ku suna bibiyar ku ne akan qala Allahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk inda kuka bar qala Allahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuka kama son zuciya, wallahi duk musulmin ƙwarai ba zai bi ku ba. Saboda mi? Duk musulmi yana son ku ne akan qala Allahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ina ruwanku da Ibrahim Traore? Menene Ibrahim Traore yi muku? A nan ƙasar Najeriya ana zuwa ana zina da mata, mata aure, a tada maza a zo a kashe su, ai ta su. Wane malami a Najeriya ya taɓa hitowa ce ma Tinubu abin da ake ma mutane musulmi bai dace ba? Me yasa kuke haka nan? Ko saboda su waɗannan mutane su ma kansu irin ku ne, ƴan ƙaryar jihadi? Yau ƙasa in muka diba ƙasar Afghanistan, da irin haka suka to suka yaƙi ƙasar Afghanistan, ƙasar Syria haka nan. Kina dai ya ce shi bai ya son irin waɗannan mutane masu kahirta mutane. Yau duk ɗan ta'addar da ya ɗauko ta'addanci za ga yana Allahu akbar, yana kashe mutane. Me yasa ba za ku yi musu wannan wa'azi da cewa abin da kuka yi ba Qur'ani ya zo da shi ba, hadisi ya zo da shi ba? Yan uwa, mu ga mu kan mu gaskiya, Allah ya ba mu zaman lafiya. Kuma ya da kuke yi akan ku yaƙi akan IS, wallahi ba za ku ci nasara ba. Kuma ranar tona asirin ku ne ta zo, saboda ga gaskiya can abin da ya kamata ku faɗi. Ƙasar ku ta Najeriya ba za ku faɗi ba, sai ku tuma ƙasar Burkina. Yau wanda yake da kashi a gindin shi yana ce ma wani alwala, ka wanke kashinka ga gutsunka ga ta kashinka, sannan ka ce ma wani shi alwala wanda ke da tsarki. Ya wanda yake da kashi ga gutsun shi ya ce ma wani tsarki ya alwala? Najeriya ta rikice, waye rikita ta? Duka yana cikin da'awa irin wadda irin ta kahirta mutane.